Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau zan yi magana ne da 'yan matan Najeriya, amma na arewacin Najeriya. Su ne zan yi kira gare su kuma zan ba su shawara. Ban saba irin wannan content ɗin ba, amma ya zama dole yau ne magana kansu saboda wata bidiyo da na gani aka hira da Nafisa Abdullahi. A mata da suke ɗaukan ta role model, to ta gaya muku cewa ita ba role model ɗin kowace mace ba ne. Duk abubuwan da kuke kwaikwayonta, ta gaya muku cewa ku daina kwaikwayonta. Saboda an mata tambaya, an ce mata, ina tunanin wayansu sun gani da yawa. An tambaye ta, an ce mata, shin me yasa take barin gashinta a waje? Sai ta ce haka ta ga dama. Nasiru Koki tambaye ta, ce, amma kin san abu mara kyau ne? Ta ce ta sani, ta san ba kyau. Sai ta ce the more kuma ake gaya mata ta bari, the more za ta dinga yi. Aka ce mata, amma kin san addini ya hana? Ta ce ta sani, ta sani, amma in aka ce mata mata daina, lokacin za ta dinga yi. Aka ce mata, amma ba ki ganin cewa a ke role model ce, mata da dama za su kwaikwayi abin da ke? Ta ce ita ba ruwanta, ita bata ce kowace mace ta kwaikwaye ta ba, ita bata ce kowace mace ta kwaikwaye ta ba. Aka zo aka mata tambaya, aka ce, to amma za ki ma mijinki biyayya ga irin wannan? Ansan da ta ba da, ta ce ba wani namijin da zai ce mata ta zauna nan, ta zauna nan, ko ta tashi, ta tashi. Ita ba robot ba ne, robot ne za a ce mishi haka. To gare ku ku mata, gare ku matanmu na arewa, matan Hausawa, da ku nake kira, Hausa Fulani, ku da kuke ɗaukan yan fim ɗin na role model, a duk role model ɗin da za ta yi a fim, bata isa ta kama kafan Angelina Jolie ba. Angelina Jolie ta taɓa zama best actress na duniya, kuma role model ce a kuɗi da wayewa da ilimi da komai. Angelina Jolie ta fita, amma Angelina Jolie tana wa mijinta biyayya. Angelina Jolie ta yarda cewa namiji na gabanta. To balle ita musulma, ta ce wai ta san abin is wrong, amma dole ta yi. The more ake ce mata ta bari ma, ba za ta bari ba. Ta ce duk wanda ta kwaikwaye ta, ita ta makanta. So bai kamata kuna kwaikwayon irin wayannan ba, wayannan matan ba role model ba ne. An tambaye ta aure, ta ce dole ne sai ta aure. So gaba ɗaya a rayuwarta ba ta da tarbiyya mai kyau. So ina kira gare ku, duk yanda kuka yi, namiji na gaban ku. Matan Turawa ƙarshen wayewa dai ba ku kai matan Turawa ba. Matan Turawa suna mu mazajen su biyayya, matan Larabawa suna mazajen su biyayya, balle kuma matan Najeriya ma da kuke fama da talauci. Ku riƙe darajar ku, shine za ku samu mijin aure. Duk macen da ta ce wai ita wannan yaren tana burge ta, to sakarya ce, jaka ce, ba ta san abin da take ba, ba ta san abin da take ba, jahila ce. So ni kiran da nake muku kenan, Allah ya sa ku gane. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Auba.
To jama'a, assalamu alaikum. Wato a kulli yomin idan muka zo muka yi magana akan wani abu, sai mutane su yi mana ca, amma wasu kaɗan daga ciki, musamman ma mutanenmu na arewa, kaɗan daga ciki ne suke iya gane cewa gaskiya muka faɗa. Wato wani bidiyo ne wanda na gani wanda ya ban mamaki, wanda na san duk wani wanda yake da hankali, wanda ya waye, ya san abin da yake, in ya kalli wannan bidiyon zai ga cewa abin da suka yi ba su kyauta ba. Ba za ka iya ganin cewa abin da suka yi ba su kyauta ba sai kai in har kana bibiyan al'amuran yau da kullum, kuma kana bibiyan jarumanmu da suke kudancin Najeriya da kuma suke ƙasashen waje. Wato 'yan masana'antar Kano, dalilin da yasa ba za su taɓa ci gaba a rayuwarsu ta duniya ba saboda irin wannan abin ne. Wannan kuma ba komai ba ne illa maula. Ka dai duba a cikinsu, wasu daga cikinsu an san su, an san fuskar su, amma tsabar kwarewa da iya maula da kwaɗayi sun je wajen wannan mai girma, wato Bello Bodejo, sun je kowanne yana tashi yana gabatar da kansa. Salamu alaikum, sunana wani wani, daraktan fim. Salamu alaikum, sunana Lawan Ahmed wanda aka fi sani da Umar Hamshi. Salamu alaikum, sunana Rayya ko waye da sauransu. Da Allah ku saurari bidiyon nan, ku kalle shi da kyau da idan basira, ku ga cewa duk wani jarumi wanda ya kai jarumi zai yi irin wannan haukar, ko wasu jarumai da aka sani irin yanzu su da bidiyo da sauransu za su je wani waje su tsaya suna wannan ya tashi yana gabatar da kansa. Da Allah ku saurari bidiyon nan kafin na dawo.
Assalamu alaikum, sunana Kawo Muhammad Sulaiman.
Assalamu alaikum, sunana Aliyu Muhammad.
Assalamu alaikum, sunana Ahmad Sarauta.
Assalamu alaikum, sunana Surayya Aminu. Assalamu alaikum, sunana Fatima Muhammad.
Assalamu alaikum, sunana Abdul Gaya.
Assalamu alaikum, sunana Yusuf Lukman.
Assalamu alaikum, sunana Ambassador Ali Ato Madaban Sardaunan matasan Arewa. Kuma jagoran zaman lafiya Allah ya yarda.
Assalamu alaikum, sunana Umar Kano. Assalamu alaikum, sunana Lawal Ahmad, wanda aka sani Umar Hashim, CEO Baburi Entertainment.
To kun je ji, alhamdulillah. Wato ire-iren waɗannan abubuwan shi yasa masana'antar Kano kulli yomin a waje ɗaya take. Kawai su sun yaudari kansu, sun yanke wa kansu ƙaunar cewa babu hanyar da za su samu kuɗi sai ta hanyar maula, maula ga 'yan siyasa, maula ga attajirai da sauransu. Sun cire ransu. Bayan ga ƙasashe daban-daban waɗanda suka samu ci gaba, suna nan suna fina-finai suna samun kuɗi. Yanzu kamar manhajar nan ta Netflix, a duk masana'antar Kano few wasu 'yan tsirarun mutane ne suke iya yin fim wanda zai shiga wannan manhajar ta Netflix. A cikinsu kalilan ne, su 'yan kalilan ne suke iya shiga fim ɗinsu ya shiga cikin Netflix. To yanzu don Allah dan Annabi, mun na ji a wani hira ma Garzali Miko yana cewa wai rashin kuɗi, ba su da abin da za su iya yin film standard. Kowa yana musu magana cewa ba za su yi film standard ko wani waye da sauransu ba. Sun ce ba su da kuɗi, ba za su iya yi ba. Ku ba ku da hanya da kuma basira da za ku iya nema wa kanku kuɗi ku yi film standard wanda ƙasashen duniya, irin wanda ƙasashen duniya suke yi. Amma ba abin da kuka iya sai dai maula, sai dai a je wajen wannan a yi mai maula. Yanzu wasu daga cikin 'yan fina-finan ma sun koma tallan magani, wasu sun koma tallan Lipton, wasu sun koma tallan abin nan menene, Nescafe ko wani abu makamancin haka. Shikenan ba a da wata basirar da za a yi kirkira, ba a da basirar da za a yi abin da ya kamata a ce wannan masana'antar ta ci gaba, sai dai a je wajen wannan a yi maula, a je wajen wannan a yi maula. Wannan abun kunya ne, abun kunya ne kuma ga arewacin Najeriya, saboda mu 'yan kudancin Najeriya ba mu taɓa gani suna irin wannan ba. Kai kana expecting Davido zai zo wajen ka duk kuɗinka, ko kai ne Dangote, kana expecting Davido zai zo wajen ka yana tsayawa yana gabatar da kansa? Amma ashe ma bai ma kai jarumi ba, ko kuma bai ma kai celebrity ba. To tabbas wannan abu ne wanda ya kamata mu gyara kuma mu ja hankalin waɗannan 'yan uwana mu jarumai domin su guji yin irin wannan. Wannan abun kunya ne, wallahi abun kunya ne. Yanzu ka duba Lawan Ahmed, duk girmansa ya yi fim, an ya kai fim ɗin Izzar So ya karɓa a arewacin Najeriya. Amma me ka yadda ya karɓi nan, in a kudu ne fim ɗin Izzar So ya karɓu, da mutum ya tafi. Amma me yanzu ka duba at the end me ne ya sauya? Ana nan dai gidan jiya, ana nan dai a gidan jiya. Allah ya kyauta, Allah ya sauke.
Kafirai masu zubar da yau suna ce wai idan an gama shekara 4 wai za su zo su yi wai Muslim Christian. Wallahi ƙarya kuke, ƙarya kuke. In dai zaɓe za a yi, ƙarya kuke yi. Kuma Allah ne mai ba da mulki. Sai da ka jama'a mu har abada Muslim Muslim. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
To ku dai kun ji saƙon malam. Ya ce Muslim Muslim ba ƙaƙƙautawa. Amma shi talaka, shi fa talaka fa yana nan da nasa shirin. Wannan saƙo ne na su malam, shi a haka yake gani, kuma ko ni ne a matsayinsa, wallahi al'azim ba zan so a sauya gwamnati ba. Ko ni ne nake hawa private jet ɗin nan, ba fa zan so a sauya gwamnati ba, ai na zan gan shi. Ba zan so a sauya ba, saboda haka wannan fahimta ce ta malam, siyasa ce, ba abu ne na zagin malamai ko ci musu mutunci. A'a, ya ce Tinubu zai yi kashin Muslim Muslim, ra'ayinsa ne, amma fa talakawa su ma fa suna da nasa ra'ayi. Talaka ya san wahalar da yake sha, ya san kuma wa zai zaɓa. Sannan abin da ya ban mamaki shine maganar da suka yi da Ƙauran Bauchi akan tax reform, shi kuma ya faɗi kusancinsa. Sai na ga daga baya an yi ayari ana maganar ai za a kashe miliyan 400 kan kwamfuta, za a yi kaza. Wato ba wanda bai fahimci illegalities da suke cikin budget na Najeriya ba, daga na state government, na federal government, kai har na local government. Kowa ya san akwai irin wayannan budget din da ni da kai ba za mu iya defending ba. Amma me yasa za a dinga raina wa talaka hankali? Me yasa sai mutum ya ɗauko abu mai muhimmanci sai a zo a ɗauko masa abin da bai da muhimmanci? Ya za ka zo ana magana an kashe biliyan kaza a tayoyin mota, an sai jirgin shugaban ƙasa, an sai wa mataimakinsa, an gina ofishin wane, an sai jirgin ruwa, an cire subsidy, an ƙara kuɗin wuta, an cire tallafin ilimi, ana magana tax reform, tax ɗin da jihohin arewa hatta su Zulum da suke APC sun faɗa sun ce za su shiga cikin wahala. Yanzu irin su Jigawa, su Gombe, su Yobe, tsakani da Allah ta ina za su samu kuɗin da za su zai zama musu kuɗin shiga? Aka ce za a yi wannan tsarin. Gwamna ɗaya ya tashi ya yi magana akan wannan, wai sai aka tafi ana ɗauko maganar wai a'a a discarding maganar tax reform wanda national issue ne, abu ne da ya shafi jihohi 36 har da Abuja 37. An zo an aje wannan, an ɗauko abin da ya shafi iya Bauchi.
Ku bar 'yan Bauchi su yi complain akan abin da ya shafe su, amma magana dai akan tax reform ai ba shi kaɗai ya fara ba. Gwamnoni da yawa sun yi, hatta Abba Gida Gida na nan Kano da muke yayi magana, ya ce wannan abin azabtar da 'yan Najeriya ne kuma za a sha wahala. Gwamna Zulum da yake APC ya faɗa, duk da kusancinsu, vice president ɗan garin ne, amma ya faɗa. Gwamnoni sun fito sun yi magana kan cewa ba su yadda ba, haɗewa ma suka yi suka ce ba su yadda da wannan tax reform ɗin ba. Amma abin mamaki wai ka ga malami wai ya fito yana attacking wani gwamna, shi ma wai dan ya ce bai yarda da tax reform ba. In kana da wani laifinsa da za ka yi masa nasiha on a separate note, babu wanda ya hana ka. Amma sanda ya ɗauko wani abu da is an enemy to the both duka wani individual da yake cikin Najeriya, ka ɗauko ka ce wai a daina kallon wancan national issue a zo ana kallon state issue, shi ma one a kawar da tunanin mutane. Wallahi lazim malamai ku ji tsoron Allah, kuma wallahi za a je madakata, kowa zai tarar da abin da ya gina.